Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Matar Sheikh na marubuciya Aisha Kabir, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Salma ya fuski hannunta sai jinta kawai ta yi a cikin mota. Ta rufe idonta kenan tana jira ta ji ya ja motar, sai ta ji shiru. Abubuwa da yawa ne suke yawo a kanta, har waɗanda ta manta da su. Zuciyarta ce ta fara bugu da sauri da sauri. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kan na Mansur. Wai me damuwarka ne? Kin san me nake so, Salma? So nake ki zo mu yi aure. Aure fa ka ce, Mansur, kanka ɗaya kuwa? Wai tsaya ma, bibiya ta kake yi duk inda nake ko? To wallahi wallahi ka fita a idona. Kar ka ga wai wancan karin na yi kuka zata I am not over you. Ya kamata ka gane cewa baya ta huce kuma ba za ta dawo ba. Tsayawa ya kawai yana kallonta. Shi kan bai santa a haka ba. Ganin hankalinsa kamar baya kanta ne yasa ta yi dabara ta buɗe ƙofar ta fice. A guje kuwa ta ƙarasa masallaci inda Mansur ya fito, shi ma ya biyo ta. Wayarta kawai ta ɗauka, ba ta ko jin abin da ƙawayen nata ke cewa. Sheikh take kira amma waya ta ƙi shiga. Zuciyarta tafasa take yi a lokacin, kuma Salim kawai take son yi wa magana. Har ta koma gida ranta gaba ɗaya a jagule yake. Jamila Umma Strix. Duk wanda ya zaunar da ni zai min magana in dai akan Sheikh ne, to daga ranan na daina masa magana. Har Hadiza ma sai da muka koma idan na hango ta canja hanya nake saboda kar ta mun magana. Abin haushin shine ni sam ban yarda gaskiya suke faɗa mun ba, balle ma na duba al'amarin ko na shiga bincike da kaina. A haka na kafa na tsare, ni fa dole shi nake so. Yau ma kamar kullum ina faculty ɗinsu muna hira, sai na ce masa akwai abin da nake son gaya masa. Dama ce mun ake yi wai ba mutumin kirki ba ne kai. Ban ƙarasa ba ya katse ni da ihu. Ai dama na sani, na sani akwai wanda za su dinga zuga ki. Wato kin fara ɗaukar zugar mutane ko? Shi kenan babu dama mutum a ce yana da abin duniya sai a fara masa sharri. To kin kyauta, na ce kin kyauta da kika fara ɗaukar maganar mutane. Ban san bakina a buɗe yake ba sai da na ji ƙuda na nema ya shiga saboda mamakin da na yi. Ko tsayawa ya ji bayani na bai yi ba fa, ya hau ni da masifa. Lallai wannan babban al'amari ne da ban taɓa cin karo da shi ba. Mota ya shiga ya tayar ya gaba abinsa ba tare da ya ce min komai ba. Kallon ƙurar da ta tashi na yi sannan na girgiza kai na wuce ajinmu, dama fitowa ne. Ko da muka tashi na yi mamakin ganin motarsa a ƙofar department ɗinmu. Da sauri na ƙarasa ina murmushi. Ki yi haƙuri na miki faɗa ɗazu. Dama raina ne a ɓace yake. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyata, sabon ƙaunarsa na ƙara yaɗuwa ko'ina na zuciyata. Dama na san Sheikh ɗina mutum ne na ƙwarai, na san ba zai mun faɗa haka kawai ba. Dama ban ji haushi ba, na faɗa da ƙarfi bayan a gaskiya ɗazun raina ya ɓaci sosai. Kawai danna zuciyata ne saboda ina neman na masa uzuri tunda bai saba yi min haka ba. Na ƙara da cewa amma dai ka san babu kyau fushi ko? Kamata yayi a ce duk sanda kake cikin fushi to ka gaya min sai na ɗan nisanta kaina da kai har sai ka wuce. Inda ruwan sanyi a kusa ma sai na baka ka sha. Sosa ƙeyarsa na ga yayi sannan ya kalle ni cike da soyayya. Haka ne sarauniyar zuciyata, ina matuƙar son ki wallahi saboda hankalinki, ga kyau ga hankali. A idon Sheikh fa kin fi kowace mace kyau a duniya. Kunya ce ta rufe ni yayin da na ji daɗin kalamansa sosai. Ka fiye zolaya, na faɗa a shagwaɓe. To yanzu a zo a tafi gida ko? Kai na ɗaga masa ina ɓoye murmushina. Komai Bahaushe sai ya ce kamar yau ne, ban taɓa yarda da hakan ba sai yau da na ga ina shiryawa zuwa bikin kammala makarantarmu. Abin mamaki wai har na gama karatu. Tsaye nake a gaban madubi da Ilham a bayana tana ɗaure min igiyar rigata. Farar riga ce wadda suka taho min da ita daga can. Tana gama ɗaurewa ta rufe min zip ɗin siket ɗina.
Yayin da na ɗauki gown na saka, hular ta miƙo min, nan ma na saka, na kalli madubi ina murmushi. Kin yi kyau sosai. Jinjina kai na ina tafiya kamar wadda ba ta son taka ƙasa. A haka na sauka zuwa falon Mami, inda na tarar da su Abba da Umma duk sun shirya suna jira mu tafi. Kaga manya, Abba ya tsokane ni. Wannan sunan da saura, sai na fara masters tukun. Na faɗa ina duba ƙaramar wayata da ba ta ɗaukan hoto. A lokacin ita ma tsada ne da ita. Kyamarar Abba na ɗauka muka fice ana hira. An sha shagalin biki, an ci an sha kuma an ɗauki hotuna. Bayan na karɓi kwalin shaidar kammala karatu sai na kasa tsayar da hawayena. Abin gaba ɗaya mamaki yake bani, musamman ma na fita da first class. A haka na ta kuka ana min dariya har muka isa gidan Mami. Ko da muka je sai ummata ta buƙaci na bi su gidan da suke zama kafin su koma. Ni ban wani shaƙu da ita sosai ba, don ko sanda suke can na fi zama tare da Abba. Ba da raina ya so ba na haɗa kaya na set biyar muka tafi gida. An ce gida ya fi ko'ina daɗi, amma gaskiya na fi son gidan Mami. Rabona da gidanmu na daɗe. Bayan isha muka isa gidan GRA. Gida ne ɗan daidai misali da mutum ya shigo harabar gidan zai ga wani ɗan ƙaramin gini a ciki daga gefen hagu. A nan wata mai aiki da mijinta da yaransa suke zaune saboda gyara gidan idan su Abba ba sa nan. Gefen dama kuwa fulawoyi ne birjik masu ɗaukan ido sosai, da alama ana kula da su sosai. Sai tsakiya inda main ginin gidan yake, inda su Abba suke zaune. Falo uku ne da ɗakuna huɗu, sai kicin da banɗakuna. Bayan na yi sallah na watsa ruwa ina shirin shigewa ƙasan bargo na kira Sheikh. Tun da shi bai kira ni ba sai Umma ta shigo. A wata kujera da ke gefen ƙofar ɗakin ta zauna kafin ta kira ni. Jamila, magana za mu idan kika min tsiwa ko wannan rashin kunyar taki, to wallahi zan saɓa miki. Wani abu na haɗiya saboda na san halinta babu wasa in dai ta yi magana da irin muryar da ta yi min yanzu. Umma, ba zan yi ba, na faɗa ina lashe leɓena wanda na ji a lokaci ɗaya har sun bushe. Ki ma yi don Allah. Rufe fuskata ne da hannuwana, wai ni na ji kunya. Dama na yi bincike a kan yaron nan ne da kike so, kuma ban gamsu da yadda na samu bayanai a kansa ba. Eh, ba ɗan iska ba ne, baya sata kuma, amma dai akwai abin da ake cewa adab da akhlaq. Duk cikin waɗannan ko namba ɗaya ba zan ba shi ba. Kin san an ce idan kana so ka san halayyar mutum da ɗabi'unsa, to ka yi tambaya a kansa ba ka tambaye shi ba. Kallo na tai ta ga na yi wuƙi-wuƙi da ido ga kuma bayyananniyar rashin yarda a fuskata. Ba ta ce komai ba, dama haka take. Umma ɓangaren karantar halayya da ɗabi'un mutane da ya danganci ƙwaƙwalwa, physiology, ta karanta, shi ya sa ban yi tsammanin jin haka ba. Amma ina so ki cire son da kike masa ki gaya min abubuwan da kika fahimta a kansa. An zo inda nake so a zo. Nan na fara zubo mata bayanai har ƙarshe, amma ban gaya mata wulaƙancin da yake wa mutane ba, ban kuma gaya mata masifar da ya yi min rannan ba. Kin ɓoye min wani abu, ga alama nan a idonki, ina so ki ce ya zo ya gaishe mu gobe. In har da gaske yana son ki ɗin kamar yadda kika faɗa. Bata jira amsa ta ba ta wuce abinta. Sauke ajiyar zuciya ne ina murmushi, sai yanzu na ji ɗan daɗi-daɗi. Ko ba komai Umma za ta ba shi dama. Sam ni ban gane ashe so take ta karance shi ba lokaci ɗaya. Jikin Salma babu ƙarfi ta koma gida tana waige-waige. Ita fa tsoro Mansur ɗin nan yake bata sosai ba kaɗan ba. Kwana biyu ta canza sosai, amma da alama Mansur yana neman ya dawo da ita ruwa. Ya za ta yi? Juyi ta yi a kan gado har aka kira magariba. A hankali ta ji buƙatar shan syrup ɗin nan, gashi ba ta da shi. Ragowar da take da su duk ta zuba musu ruwa ta zubar. Wanda Rauda ta bata ma tun a wajen ta yi wulle da shi. Zuwa kicin ta yi ta taya Umma girki. Umma ta kula yau ɗin Salma sai a hankali, amma sai ta ƙyale ta. Koma ɗakin da za ta yi aka yi sallama. Rauda ce ta shigo, sai da suka gaisa da Umma sannan suka wuce ɗakin Salma. Bayan sun zauna Salma ta kawo mata ruwa da cincin, sai Rauda ta sauke ajiyar zuciya. Mun shiga damuwa fa. Ganin yadda kika bar makaranta babu shiri. Ƙalau dai.
Lafiya ta ƙalau, ciwon kai ne ya faɗo min a lokacin. Salma ta ba ta amsa tana sanya murmushin da bai kai zuci ba a fuskarta. Ayya sannu, bari na tafi tun da ƙalau kike, a'a ki ɗan zauna mana ko bayan isha sai ki tafi. Rauda ce ta miƙe tana duban wayarta, baby na jira na, dama ice cream za mu je sha shine na ce bari na zo kafin ya ƙaraso. Duba lokaci Salma ta yi sannan ta ce to ga damuwa nan a fuskar ki Salma, sai dai ki yi wa wanda bai san ki ba ƙarya, ga wannan. Ta ciro kwalbar Coke ta miƙa mata. Daga Rauda da Salma babu wanda ya san ba Coke ba ne zalla. Na gaya miki na daina fa. Miƙo su kawai. Janyo jakarta ta yi ta zaro 300 ta ba wa Rauda. Wani murmushin mugunta Rauda ta yi. Ita fa ba za ta bar kowacce ta daina ba, saboda ita ma ta kasa dainawa, gara kawai a ci gaba da damawa tare. Kuma uwa uba ta ci gaba da samun kuɗi domin a farashi mara tsada take samo su ta siyarwa da mutanenta ta ci riba. Kin san dai ba na son damuwarki sam, amma idan baki sha ba to wallahi za ki iya haukacewa. Gara kawai ki ɗan dinga sha jefi-jefi sai rayuwa ta tafi sumul. Kar ki damu, za mu yi aure a haka ba tare da an gane ba. In har kina tunanin waye zai aure mu, kin san duniyar nan sai ana yi mata dabaru, idan ba haka ba sai ka mutu. Kar na cika ki da surutu da na san rabi ba ji na kike ba. Bari na wuce. Salma bata ce komai ba ta yi wa Rauda rakiya har soro sannan ta ce ta gode. Abinci ta zuba ta ci ta kora ruwa, har lokacin tana waswasi a kan robar lemon da Rauda ta bata. Zuciyarta na gaya mata kawai ta je ta zubar a rariya. Wata na saƙa mata cewa in fa bata sha ba ba za ta ji daɗi ba, ba za ta iya barci ba kuma. Idan kika sha kuma kin koma baya, ki tuna saɓa wa Allah zaki. Ki tuna kuma baƙin cikin da kike ji na saɓa wa Allah bayan kin dawo hayyacinki. In kuma baki sha ba rayuwarki ta baya ce za ta yi ta miki yawo a kai. Ki sha abinki kawai ki yi istighfari shikenan. Abin da zuciyarta take saƙa mata kenan. Ɗauka ta yi tana kallon robar. Idonta na hasko mata wani ruwan itatuwa a ciki da koren abu. Sai fuskar matar da ko sunanta ba ta son ji. Ajiyewa ta yi a ƙasan bargo. Ta fita falo inda Muhammad yake. Gara kawai ta rage zaman kaɗaici ko abin ya fita daga kanta ma gaba ɗaya. Zuwanta ya yi daidai da shigowarsa shi ma. Kafin ta yi magana ya riga ta. Ke zo nan. A hankali ta je. Wace wadda ta fita ɗazu? Ƙawata ce, ta faɗa a ƙasan maƙoshinta. Ƙawarki? Ashe ba ki da hankali? Tas ta ji ya waske ta da mari. Tuni hawaye suka shiga saukowa, mari fa. An gaya miki irin wannan ƙawayen ake ajiyewa? Jibi kalarta, kalar marasa tarbiyya. To wallahi ba za ki ɓata mana suna ba a nan kamar yanda. Bai ƙarasa ba Umma ta shigo tana tambayar abin da ya faru. Kowannensu bai yi magana ba sai Salma da ta ruga a guje zuwa ɗakinta. Tana zuwa ta banko ƙofar ta sa mukulli ta silale a jikin ƙofar sai hawaye zuba suke ba ƙaƙƙautawa. Wai me yasa ya tsane ta haka? Me yasa rayuwa ba ta mata adalci? A daddafe ta ƙarasa kan gado ta zaro robar ta kafa a bakinta. Bata sauke ta ba sai da ta shanye tas an koma ruwa. Bayan mun gama magana da Umma ba mu ci gaba da hira ba. Na yi sauri na tashi ina jin raina duk wani iri, amma daga baya sai na ji sanyi. Na san Sheikh ɗina zai ba su mamaki dukkansu. Ina shiga ɗaki na watsa ruwa na yi sallah na haye kan gado. Wayata na zaro ƙasan filo inda daman nan ne mazauninta. Nan take zuciyata ta fara tsalle a ƙirjina ina jin daɗi. Na juya na juya na rasa ta inda ma zan gaya masa ana son ganinsa a gidanmu. Ni dai gaba ɗaya farin ciki ya hana ni wani tunani mai kyau. Danna kiran kawai ne wataƙila idan ya ɗauka na samu abin cewa. Har ta kusa katsewa sannan ya ɗauka. Bayan mun gaisa sai muka ɗan yi shiru kowa yana tunani irin nasa. Can dabara ta faɗo min. Albishirinka, na faɗa ina faɗaɗa murmushin fuskata kamar wadda yake gani. Goro, me? Ya faɗa a daƙile. Gaba ɗaya sai na ji gwiwata ta sage. The little courage I gathered within me fell into nothing.
Na neme shi na rasa. Haba dan Allah, ai ba haka ake ba. This your response just killed my babe. Na fasa faɗin abin da na niyya maƙit. Na katse wayar, na murgina ɗaya ɓarin gadon. Haba dan Allah, ai ba haka ake yi ba. This your response just killed my babe. Na fasa faɗan abin da na niyya maƙit. Na kashe wayar, na murgina ɗaya ɓarin gadon. A hankali na ji wasu hawaye sun taho, amma ko kaɗan ban san dalilin zuwansu ba. Na sani Sheik ya tsani mutum ya kashe masa waya ko da kuwa kai ka kira shi. Shi yasa na kashe saboda ya ji haushina. Ina kwance abin duniya ya ishe ni sai ga kiransa ya shigo. Hannuna yana rawar murna na ɗauka ina kallon wayar. Zuciyata ta raɗa min kar na ɗauka, wani ɓangaren kuma tunzura ni yake na ɗauka. Ban san ya aka yi ba sai ji na yi na ɗauki kiran na kara a kunne na. Ki yi haƙuri. Murmushi ne na taɓa baki sai da na sosa kaina sannan na shagwaɓe fuska. Ni ban haƙura ba. Haba matar Sheik, so kike a ji kanmu ne? Yauwa gaya min meye albishir ɗin. Na san babban goro ne. Yauwa 'yan mata. Ƙarshen maganar ne ya ban dariya. To 'yan maza. Dariya ya yi mai ƙaramin sauti kafin na ji ya yi shiru. Da dukkan alamu ni yake jira. Haɗiye yawun bakina na yi kafin na yi gyaran murya. Ɗazu mun yi magana da Umma a kanka. Bata amince ba ko? Shiru na yi ina nazari. Na ce bata yarda da ni ba ko? Kamar yadda kowa baya so na ko? Ban ce komai ba har yanzu. Ki mun magana mana. A wannan gaɓar dariya ta kubce min sai da na yi mai isa ta sannan na yi shiru. Na san har cikinsa ya kaɗa. An ce ka zo gobe. Ban jira amsarsa ba na kashe ina murmushi. Pillow ɗina na hugging very tight, feeling as if my chest wanted to burst open. Kamar zuciyata za ta fito saboda yanayin da na tsinci kaina. Ƙarfe nawa za ka zo? Na tura masa saƙo sai bayan kusan awa ɗaya sannan ma har bacci ya fara fusgata sannan ya bani amsa wai zai zo bayan sallar isha'i. Ban bashi amsa ba na kifa wayar sai bacci. Da sassafe na tashi na sanar da Umma da zuwan Sheik saboda ta faɗa wa Abba da wuri. Bayan na gaya mata ne an gama komai na aikace-aikacen gida sai ta ce a haɗa wa Sheik abinci. Ta tambaye ni wani irin kalar abinci yake so, na tsaya sosa ƙeya. Ban fahimci shirin da kika yi ba. Kina nufin baki san me ya fi so ba ko me? Wannan wace irin soyayya kike yi ne? I love you, I love you kawai kika sani ko? Ko ba shi kike son aura ba ne? Ni dai yau Umma ta ritsa ni kuma ta saka ni a tarko. Na buɗe bakina ya fi sau a ƙirga amma sam na rasa abin cewa. Na sani daman despite your age baki san meye soyayya ba. Kawai hauka kike yi Jamila. Ba ki da hankali. A karo na farko na amince da bani da hankali. Saboda da an kalle ni za a ga alamun haka saboda duk na yi wani sororo a gaban Umma. Idona ya raina fata, na yarda da bani da hankali. Amma haukar tawa ta son da nake ma Sheik ne. If I only I know I was really crazy in the reality think world will been easier in the future. Amma na makara. Umma, shi bai fiye son abinci ba fa. Ya fi son fruit, a gidansu ma fa fruit da veggies ake ci yawancin lokuta. Kuma baya cin naman kaza, in short she is a vegetarian. Ban san ya aka yi ba kawai wannan ƙaryar ta faɗo min kuma na shirara wa Umma ita. Bata kula ni ba, ita da Mrs. Ruth suka ci gaba da girke-girkensu. Juyawa na yi kawai na koma ɗaki, littafina na ɗauka na buɗe wai don na ɗauke hankalina from the hassle of what just happening. Amma sam na kasa karanta komai, kawai tuno yadda Umma ta ce min bani da hankali nake. Shin da gaske ne? Wayata na jawo na kira Yaya. Yana ɗauka ko gaishe shi ban yi ba. Yaya, is it true? Sai da ya ɗan yi jim kafin ya yi magana. What? That I'm crazy. Like Umma ta ce wai hauka nake yi kuma bani da hankali. Yaya, dama ni mahaukaciya ce ban sani ba. Yaya, ta ya ake gane mutum mahaukaci? Wayyo Allah, ashe duk inda nake zuwa kallon mahaukaciya ake min. I am doomed yaya.
Tsaki kawai na ji yayi, magana da yawa a lokaci ɗaya, yawan surutu da tambayoyi duk alamar hauka ne. Ya amsa min. Wayyo Allah, na shiga aljanna na maƙale. Yaya, yanzu haukacewa zan yi? Na sake tambaya. Za ma ki fito ne, sakarya kawai. Sai ya kashe wayar. Mahaukaciya, mara hankali, sakarya, duk ni kaɗai a yau. Yau dai da alama ta hannun hagu na tashi. Ina cikin jujjuya maganganun a kaina sai Ilham ta shigo. Janyo ta ne ta zauna kusa da ni. Ilham, am I crazy? Wai ba ni da hankali? Shiru tai. Gashi dai saura 'yan kwanaki ki shiga shekara 20, amma sis, ba zan ɓoye miki ba. Kin koma kamar 'yar shekara 10 tun da kika haɗu da mutumin nan. You used to be smart, but now I can't help but describe you as dullard. Doluwa kuma. Oh ni Jamila, yau na ga ta kaina. Yanzu ita kuma doluwa za ta kira ni da shi? Da na haɗa sai na ga yau na yi sabbin sunaye har huɗu. Kallon da na watsa mata ne ya sa ta yi saurin barin ɗakin. Ya Allah, na faɗa ina kwanciya a kan gado. Ba zan ma kira Big Sis ba, kafin ita ma ta faɗa min nata sabon sunan da ta raɗa min. Wai ko haɗa baki suka yi ne? A haka dai na rufe idanuwa na, na daɗe a kwance ina hutawa kafin barci ya ɗauke ni. Ban tashi ba sai wajen Magrib, na yi sallah, na fara karatun Ƙur'ani har zuwa lokacin Isha. Da Isha ta yi na yi sallah, na watsa ruwa, sannan na saka kaya. Falo na samu kowa yana zaune, gefe kawai na zauna, duk aka zuba min ido. Da alama dai so suke in ce ko gashi a hanya ko kuma ya ƙaraso. Ban yi ko ɗaya daga ciki ba. Zaune Salim yake a cikin abokanansa ana ta hira kamar ba shi ake jira a can gidan su Jamila ba. Sheik, wai ni kuwa yarinyar nan kana son ta kuwa? In baka so ka ba mu hanya kawai. Mudassir ya tambaya. Bai yi aune ba ya ji Salim ya kai masa naushi. Baka da hankali, Salim ɗin ya faɗa yana miƙewa ya bar wajen. Yayin da sauran abokan suka riƙe Mudassir suka kuma bi Salim da ido. Ko da ya ƙarasa cikin gida bai tarar da kowa ba a haraba, saboda haka ɗaki ya wuce. Kai tsaye yana zuwa ya kunna wayarsa wadda ya kashe tun da rana. Saƙonnin Jamila ne tun daga barka da safiya har zuwa tambayarsa ko lafiya ƙalau yake, ko zai iya zuwa ko ba zai iya zuwa ba. Shi kam ƙara kashe wayar yayi, zuciyarsa na masa zafi yayin da ya tuno kiran wayar da ya amsa na ƙarshe kafin ya kashe wayar. Kiran da gaba ɗaya ya ruguza masa lissafi, ya rasa kuma ta inda zai fara kama shi. Tsaki ya kawai ya kwanta, shiru-shiru har 9 ta yi babu shi babu dalilinsa. Har tsakar dare na fita dubawa ko zan gan shi, amma babu alamarsa. Kin ga irin ta ko? Na gaya miki yaron ba shi da mutunci, kalli yadda ya shanya mu kamar wasu sa'o'insa. Sai ki je ki yi wa Abban bayani, don ba ni da lokacin jin haukarki. Jikina ba ƙaramin sanyi yayi ba, da wanne zan je? Da rashin samunsa a waya ko da faɗan Umma? A haka dai na lallaɓa na je na durƙusa gaban Abba. Tun kafin na ce komai na ga ya ɗaga min hannu. Hannun nasa na ba da ido, sannan kuma na kalli fuskarsa inda na ga babu alamar wasa a tattare da ita. Idonsa ya ja. Abba baya son raini komai ƙanƙantarsa. Kar ki ce min komai. Ina son ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni, daga yau babu ke babu shi. Yaron ban ga alama ya mene girmama magabata ba. Amma Abba, hannunsa ne ya sake katse ni. Ki ɓace min da gani Jamila, I don't want to see you here in the next minute. Ya daka min wata tsawa wanda na san ƙararta ne ya kaɗa ni har ɗakina. Ina shiga na kullo ƙofa sai kuka. Wannan wace irin rayuwa ce, wai meye laifinsa ne? Ni har yau ban ga ko ɗaya ba. Wataƙila yana can ma ba shi da lafiya, wataƙila yana asibiti ma, amma duk ba su duba wannan ba. Allah sarki Sheik ɗina. Ina tare da kai koyaushe kuma zan ci gaba da yi maka uzuri a kowane hali. Na faɗa da ƙarfi ina sake fashewa da kuka. Ni dai ba abin da zan ce illa sannu fa Jamila. Ku fa masu sauraro. To a nan za mu dakata, mu haɗu da ku a shiri na gaba.